Wannan zalunci. Cikin yardar Allah muka haɗu, muke so mu barranta, ko da yake daman ba a kai muke ba, muke so mu ƙara la'ana da kuma ƙara addu'o'i.
Muke wa juna, ina abin da manzon Allah ya faɗa mana, ko kada muke wa manzon Allah? Abu ya shafi cikin gari sai ka ce ba dan sauran ba ruwanka. Mu ne muka ɗauki mutum da ya zo banke banke ya zagi musulmi, ya ci mutunci, ya ce kuma zai zo ya faɗi maganganu, zai tara kura kuna makafi. Aka haɗa garin nan, muka haɗu baki ɗaya a masallacin Idi, aka haɗa aka yi sallah raka muka ga muke bai yadda ba. To wannan ya fi ciwo, wannan ya fi ciwo. Ba mai cewa ko a masallacin sai mata, sai yara mata su zo da wannan, ganin wannan yara sun zo da wannan jinjiraye a hannu da misalin su bai ishe mu tashi hankali ba. Ko ƙarya muke wa Allah? Ba abin da za mu je gaban Allah da shi. Ya yi wa ladina amanu wa litanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Ba za mu je gaban Allah shi ba ka nuna ɓaci ranka ba, ba ka nuna za ka yi yaƙi dan Allah ba, ba fita muka yi fita yaƙi ba. Mu nuna ƴan uwan mu ɓacin ran da ake a bawa ƴan Falasɗini wajensu, a bawa ƴan Falasɗini wajensu. Yahudu, ko ku yadda ko kar ku yadda, ko masu ɗaura musu gindi su yadda ko kar su yadda, Annabi ya faɗa abin da za a musu ma ya tabbata kansu. Annabi ya faɗa abin da zai faru a kansu sai sun gudu. Hadisai Buhari da Tirmidhi duk sun faɗa abin da zai faru. In kun shirya kun shirya, in ba ku shirya ba, mu duk kowa a cikin yana buƙatar lokaci da shi da matarsa ɗansa ya addu'a akan wannan masifa da muke ciki, ɗan uwa suke ciki. Allah ya mana maganin ta. Ɗan jariri da ake kashewa tutar Falastini ya faɗa ɗayan biyu ne, in ma mutuwa in ma shahada. Kuskure ne ba wanda wallahi na sha ƙofar gidan ce a yi addu'a ga Falastini, sai a yi kuskus kuskus, sai ka ji an yi kuskus, ba a ƙoƙarin ma nuna ma addu'a ba a dame su ba. Ƴan uwa musulmi mara satalaye mai satalaye ne ya duba ya ga me yake faruwa, ya duba ya zuba alhadar ba magani. Ƴan uwa mu la ilaha illallah suka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah, Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Wanda bai ji wannan a zuciyarsa ba, bai taimaki yan uwansa ba, munafiki ne. A ce ranka abin da ake musulmi shine masifa. In an taba shehin ka kai ihu, in an taba makoci da kai ihu, akan rariya kai ta rikici da yan uwa, yan uwanka musulmi ake kashewa ba mai magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bai kamata a ce musulmincin Najeriya an ɗauki hutu an bayar ba. Bai kamata a ce gwamnatocin musulunci sun ba da masallatan juma'a suna addu'a akan masifar da ta afku ba. Ba mai magana, ba mai magana, ba mai yin addu'a. Tsoron mutuwa shi sa masara da dawa take baku tsoro, amma tsoron Allah za ka mutu baya baka tsoro. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Wallahi tallahi mun ji kunya, wallahi mun ji kunya. Yara mata, wayannan yara Allah ya musu albarka, Allah ya haɗa su da rayuwa ta gari. Wanda ya shirya wayannan waɗannan Allah ya saka musu alkhairi, kuma kowa ya koma gida ya ta addu'a Allah ya taimaki wayannan mutane. Da da dama an buɗe ƙofar gudunmawa daga ₦10 zuwa ₦5, mu zai a haɗa a kai a shirye muke. Nan gaban za a yi kowa ibada daga ₦110, kuɗin dala ɗaya ₦110, a ba da ₦150 kawai ake so a haɗa, kowa ibayar, a haɗa daloli a je a kai musu gudunmawa. A shirye muke mu bayar. Mu tausasa wa wayannan mutane. Ba ca muka yi a ba malam Sunusi ba, ba ca muka yi a ba wani malami ba, ba ca muka yi a ba Kariballa ba, ba ca muka yi a ba wa Tijjaniya ba ko a'a ko Kadiriya. A'a, a ba ƴan uwa musulmi su sai magani, ba ƴan wai human right ba ne za su nema. Yanzu makocinka yana cikin masifa ka taimake shi ba, dan uwanka musulmi, ƙarya muke musulunci kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara ake kashewa da mata, ba mai magana a duniya. Musuluncin abin da za mu ce da manzon Allah kenan.
Yawmal qiyamati. Ina musuluncin namu? Kowa sai ya tuba, wallahi kowa sai ya tuba, da manyanmu da malamanmu da shehunanmu da duk wanda yake wata cara a rediyo shi na annabi ne yana maulidi, bai maganar Falastini ba. Kamar inda wasu malamai suka ringa bayanin, suka ringa masifar take afkuwa, shehunai sun gaya musu, Shehu Ibrahim ya faɗa musu masifar za ta afku, annabi ya faɗa a cikin wato alfitina wal malahi a qira'at iqtira'at al asariya bima akhbaru sayyid al bariya annayatul alam, duk annabi ya faɗi wannan galin su bai nan ana sai da su, duk an faɗi masifar nan za ta afku. Muna zaune, littafin soro a ɗiyatul mudi ya kawo a cikin abubuwan tashin alkiyama, alamomin tashin alkiyama, ba mu karatu ba, ba mu duba abin da yake faruwa a duniya ba. Ga sunan alfitina wal malahi iqtira'at al asariya bima akhbaru sayyid al bariya, duk littattafai ga suna kasuwar Kurmi, ga suna masallaci, duk abubuwan da yake faruwa mun yi shiru. Muna zancen farallan alwala ko su ba har yanzu alwala ba mu iya ba, amma muna ganin masifa ta uku a kanmu. Allah ya isa, Allah ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira ga hukuma, gwamnati ta federal government, tunda ta tabbatar ita musulma ce, ta sa a yi addu'a kuma ta ɗau mataki, ta gaya wa duniya halin da muke ciki. Ba mu yadda da Isra'ila ta ci mutuncin Falastini ba, ba mu yadda da Isra'ila a ba su filin su kuma a ba su wajen su. In an ƙi, Allah zai aiko da runduna wanda ba za ku ganta ba, kuma zai taimake su wallahi. Mu kuma Allah wannan, mu kuma Isra'iloyinmu da muke cikin su, Allah ya mana maganin su. Allah ga kanan ga su. Allah mun tuba, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Wata ƙasa da take goyon bayan Isra'ila, Allah ya karya su. Mu yi addu'a Allah madaukakin sarki ya taimaki Falastin, ya kawo mata ɗauki, ya kuma taimaki ƙasashen da suke marawa Falastin baya. Yana ƙarƙashin ayan nan ta Alƙur'ani ta Allah madaukakin sarki yake cewa wa atasimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu. Na ji daɗi da gabatarwa Sheikh Shamun da yake bayani, yake cewa wannan guri babu wanda babu. Wannan shine musulunci. Tijjanawa, Ƙadarawa, Izalawa, ka kuma babu Shi'a a wannan guri, duka mun haɗu akan la ilaha illallah. Wannan taro yana ƙarƙashin ayan nan ta Alƙur'ani da Allah yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila khairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wannan shine haɗuwar tamu. Yana ƙarƙashin hadisin nan na manzon Allah da yake cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. A duk inda aka taba musulmi ka ji kai aka taba, a duk inda aka taba musulmi ka ji kai aka taba. Ya ce al-muslim kalbuniyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Shi musulmi kamar wani gini ne da ɓangare yake ƙarfafa ɓangare, wani shashi yake ƙarfafa shashi, haka musulmi yake. Idan baka zama haka ba, baka ji haka a ranka ba, abinda aka yi wa dan uwanka musulmi baka ji ya taba ka a rai ba, irin zaluncin da ake wa musulmi baka ji abin ya shiga ranka ba, to ka tabbata kai ba musulmi bane, baka cika musulmi ba, baka cika musulmi ba. Haka manzon Allah yana cikin wannan, yana cikin faɗin manzon Allah da yake magana mana, yake cewa ya wannan idan aka taɓa musulmi, wannan ainihin kamar gaba ce aka taɓa ta guda ɗaya a jikin mutum, to tada'a sa'irul jasadi bisihir wal umma, tada'a sa'irul jasadi bisihir wal umma. Gaba ɗaya aka taɓa a jikin mutum, to jikinsa gaba ɗaya zai ɗauka, iji manzon Allah. Mu kuma yi musu addu'a akan Allah ya kawo musu mafita. Na tabbata bayan addu'a da da dama da da hali a ce yau ga wata ƙofa ko wata hanya da za a shiga cikin Isra'ila, cikin Palestine, a taimaka musu a yaƙi Isra'ila, wallahi dubban mutane da an shiga ciki. Domin na ga wasu ma a nan wajen wanda sai ya di a Maulaya Sheikh Sunusi yake nuna mana, yake cewa waɗannan gaba ɗaya rayukansu fansa, rayukansu fansa akan Palestine. Da za a ce an buɗe hanya za su yarda su tafi. Ku kaddara, na gani an rubuta Horas a ciki, ku kaddara dan Allah ku sani a cikin ku, Ku sani a cikinku yau idan ƙofa ta buɗe za ku tafi, ku ce ina nake, a sako mu tafi akan kare 'yan uwa musulmi. Mu Allah ka taimaki Falastin dan girman Hassan da Hussein. Allah ka taimaki Falastin, Allah ka kawo musu ɗauki dan iyalan gidan manzon Allah, dan ahalin gidan manzon Allah. Allah ka kawo Falastin ɗauki, Allah ka kawo musu taimako. Dan uwa, wajibi tunda ba mu da halin mu shiga cikin wannan ƙasa mu taimaka musu da jikinmu, to wajibi mu taimaka musu da addu'a. Wannan shine makasudin ayi addu'a. Wajibi mu taimaka musu da addu'a. Abin Allah, tsuntsayen nan da ka aika ma abota giwa, Allah tura shi Isra'ila, Allah tura su Amerika, Allah tura su Faransa, Allah tura su Ingila. Allah tsuntsayen nan Allah ka aika su can, Allah ka tura su can. Allah, ruwan da ka halakar da mutanen Annabi Nuhu, wannan ruwa da aka dinga yin sa ba ƙaƙƙautawa ta sama ta ƙasa, Allah ka aika shi Isra'ila, Allah ka aika shi Isra'ila. Allah, ruwan nan inda kake ba mu labari, Allah kake cewa faj'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Allah ka yi Isra'ila haka, Allah ka yi wa Isra'ila haka, Allah ka yi wa Amerika haka, Allah ka yi wa Faransa haka, Allah ka yi wa Ingila haka. Allah, duk ƙasar da take goyon bayan Faransa, take goyon bayan Isra'ila, Allah ka dammare ta, Allah ka dammare ta, Allah ka dammare ta. Allah, bala'in da muka samu labari ya faru a duniya, ka ba mu labari. Al-mansura ila ma amilu fajalnahu haba wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura, fajalnahu haba wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura ila ma amilu min amalin. اللهم يا مهي الرفات ويا دافع الآفات ويا واقع المكافآت ويا كريم المكافآت ويا مهين الأفات ويا
الله أكبر.
وأجرنا في جور المجاهدين، وأجرنا اللهم من جور المجاهدين ومن مجاورات الجائرين، وكف عني وكف سائر. Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su saboda manzon Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen su saboda manzon Allah. Allah ka taimaki musulunci, ka taimaki musulmai. Allah ko ina musulunci yake Allah ka ɗaukaka shi. Allah ko ina musulmai suke Allah ka ɗaukaka su. Allah ko ina kafirai suke Allah ka dammare su. Allah ko ina kafirci yake Allah ka rutsa shi. Saboda
Ɓangarorin nan da aka haɗa, wato musulunci yake yi wa, domin bai duba cewa mun samu bambanci da wane da wane da wane ba, amma ne an haɗe waje guda domin a nuna wannan alhini na tashin hankali da sauransu. Allah ya gama ba mu labari cewa walan tarba an kai yahudu walan nasara ta tattabi a millatuhum. Mu da ba tuntuni mun san hankali yake. Idan mummuna ya same ka kuma sai ya dinga yaɗawa yana farin ciki. To kaga batun ka tsaya kana tunanin kafiri zai ma wani abu, ba zai ma ba. Har kullum sai yake daga wannan ƙasa in ya gama da ita ya koma wata ƙasar. Kawai burin sai lalata musulunci shine burin kafiri a ko'ina yake. A wata aya kuma Allah ya ce wa ma tukhfi fi sudurihim akbar, abinda suka ɓoye a zuciyarsu su wa'annan kafiran wallahi ya fi girma, sai ka gwammace baka taɓa mu'amala da shi ba. Saboda haka ƴan uwa, kafirai ba abun so ba ne, a duk inda suke abin la'anta ne, abun gudu. Sannan ita wannan addu'a da ake ta cewa ai ba iyayen ta takaita ba, a nan an yi ta wato amatan ne. Abin da ya kamata kullum kamar yadda mutum yake addu'a akan kansa, Allah ba ni kaza, in nayi sallah nayi, in Nana zaune nayi, to haka zai lazumta wa kansa cewa a wayannan ƴan uwana wa musulmai, Allah kamar yadda nake roƙo ka biya min buƙatuna, Allah ka kawo musu ɗauki. Allah duk wanda yake da sa hannu a ciki, ya Ubangiji dammirhum tadmiran. To haka ya kamata duk sanda kai addu'a kai sallah. Amma muddin mutum ya zama wai jifa ya wuce kaina to ya samu uban kowa, to wallahi ba musulmi ba ne. Ai akwai irin waye ne shugabanninmu na ƙasashen musulunci suna da damar da za su taimaki wannan ƙasa, amma munafunci so.
Saboda wani abu su wayancan a tsinannin kafiran za su janye musu wani tallafi ko wani abu, ba za su yi ba. Sannan ai su suna ganin jifan ya wuce kansu, to tun da ya wuce kanmu ya samu uban kowa. To yan uwa, ku sani, kamar yadda aka yi wannan, ni nasiha ta ita ce mu lazimta wa kanmu addu'a a gida, a kasuwa, kana zaune, a ofis ne, a ko ina ne. To shine wallahi ya ka kuɓuta. In an je lahira ana cutar da musulmai amma baka taɓa faɗa komai ba, ana cutar da musulmai baka taɓa addu'a ba, kana cutar da musulmai baka taɓa fitowa kayi wani abu ba. To wannan kuskure ne. Dama annabi duk ya ba mu labarin wayannan fitintinin za su faru. Akwai littafi yana nan, Mudabaqatu Iktira'atul Asriya lima akbar bi Sayyidul Bariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya ba da labarin cewa za a zo ai kaza, ai kaza, ai kaza. To gashi muna gani. Mu abin da za mu roƙi Allah shine ya ba mu ikon taimakawa, ɗaya kenan, sannan ya ba mu ikon yin addu'a a duk inda muka kasance ga wayannan ɗan uwa namu musulmai. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya dammarar da su, Allah ya tabar da su, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya aiko musu da azaba min haisu la yatasibuna. Allahumma dammirhum tadmiran, amsa mana. Allahumma dammirhum tadmiran. Allahumma dammirhum tadmiran. Allahumma dammirhum tadmiran. Allahumma dammirhum tadmiran. آمين يا رب العالمين بجاه سيدنا صلى الله عليه وسلم وآله الطيبين الطاهرين. والسلام عليكم ورحمة الله.